Da ya nuna mana wannan rana, muna Litinin 25 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 13 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na Risala, cikin jin hukunce-hukunce na ibada, musamman a fatoyi na mazhabar Imam Malik. Muna jin dai lamarin nan na sallah da mai Ƙurɗabi yake cewa tana da mas'ala 12,000 a jigiram. To amma dai a hankali a hankali ana jin abubuwa da yawa suna fitowa na hukunce-hukuncen ibada. Yau za mu tashi a cikin wata mas'ala. Wannan kuwa ita mas'ala ita ce wanda ya suma, wanda ya suma ba shi da hankali, ya tafi ƙaramin mutuwa, kuma a cikin suman ya dogon suma har salloli suka wuce shi, ko wanda ya sha kaya na maye amma a bisa kuskure, fura ce ta yi tsami, bai san tana bugawa ba, ya sha yi mankas, ya mankas, ya sha ta dab da asuba, bacci ya ɗauke shi, ba sallah asuba, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. Astaghfirullah alazim. Allah ji kan wani mawaki da yake cewa a sha ruwa ba laifi ba ne. Allah ya gafarta masa, ya ƙara masa kusaci da Annabi Muhammadu, ya yafe masa, saboda ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammadu a ƙarshen lamarinsa. Yana faɗar irin wanda suka sha wai giya, wani ya sha ya yi kwana kaza bai farka ba. To idan mutum ya sha kayan da suke bugar da mutane na maye, amma a zaton shi mutumin abin ba zai sa shi maye ba, fura ce, koko ne, kunun zaƙi ne, zuma ne, ko ma menene, sai salloli suka wuce mutum, to shi wannan mutum ba zai rama ba har abada, ba zai rama sallar ba har abada, ta wuce shi, ba zai rama ba har abada. Shine hukuncin da malam zai tattauna da mu. Na kawo abin ne na yi summarizing ɗinsa saboda ƙwaƙwalwa ma za ta riƙe nan. To haka wanda ya suma, to haka wanda ya haukace, wanda ya haukace a cikin halin haukansa ya shekara da shekaru, wannan kuma waƙi ne ana gani, bai farka hankalinsa bai da ba sai bayan shekara da shekaru. To duk sallolin da suka wuce shi ba zai rama ba. Sai dai a can baya ya ce an so rama azumi, an so ne ya rama azumi, amma dai sallah kam ta wuce. To malam zai kawo mana mas'ala a cikin karatun kuma don ku riƙe nake gaya muku wannan, ko dan masu saurare su riƙe. Dai riƙe hukunci shine aula fiye da karanta doron abin da aka rubuta. Shi karanta abin da aka rubuta reference ne, hujja ce, ajiya ce haka. Amma idan ya farfado a cikin mulkin sallah, to zai rama wannan sallah. Wannan kuma sai an haddace mukutarin sallah da larurinta, mukutarin sallah da larurin sallah. Idan mutum ya farfado daga sumansa ko ya watsake daga mayansa a cikin ƙarshen larurin sallah, idan faɗuwar rana ce nan, sai ya farfado a ƙarshen, za a iya samun raka'a biyar daga farfadowarsa. Za a iya samun azahar kenan raka'a huɗu, za a jefa la'asar raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi. To tunda ya farfado a cikin wannan lokacin, to sallolin da suka wuce shi dai can ba zai rama ba, amma zai sake zai rama azahar.
da la'asar. Idan bai farfaɗo ba, sai wala Allah raka'a ɗaya za a samu, ko raka'a biyu, ko raka'a uku, ko waɗannan raka'a huɗu na la'asar. To yanzu la'asar zai ɗauka ta ƙarshen, ita ta farkon ta tafi, duk da dai ga ta a mukutarinta, amma ba zai yiwu a jefa komai a cikinta ba. Matsayin mazaunin gari kenan. Amma matafiyi shi da raka'a uku ake kaddara masa. A zahar ɗinsa raka'a biyu, ya yi sallama, a iya jefa la'asar raka'a ɗaya ɗaya, ko da ta zama ƙara'i, lallai zai rama. Shi wannan karatu da za a kenan, wanda ya maye ko wanda ya suma. To malam sai ya ce, to tunda an zo daidai nan, ala sabilil misali, ina mai haila? Ya kamata a tattauna da masalan mai haila ko mai jinin biki. Mace tana zaune, an ce ta tashi ce a zahar, ba ta yi ba, har la'asar ta shiga ba ta yi ba, dab da faɗuwar rana kawai sai haila ta zo mata. To sai a duba a mulkin wace sallah hailar ta zo mata. Idan za a iya samun wancan lissafi, raka'a hudun azahar, raka'a ɗayan la'asar, za a samu raka'a biyar a daidai lokacin haila ta zo mata. To haila ta zo a cikin lokutan waɗannan sallolin ne. To tunda a cikin lokutan sallolin ta zo mata hailar, nan gaba in ta yi wanka ta yi tsarki, ba za ta rama waɗannan salloli ba, duk da dai ta yi saɓan Allah wajen jinkirin sallah. Amma mura'ati a cikin mulkin sallar hailar ta zo mata ko bikin ta zo mata. Haka nan idan tana cikin hailar sai jinin hailar ya yanke, ta lokacin da i yanke sai a kaddara ka ta je ta wanka. Idan ana nufin a ɗuhuru da maganar wanka ake nufi, ko kuma a ɗuhuru inda maganar yanke jinin ake nufi. To amma dai mafi mu'tamadin magana, a ɗuhuru ɗin nan da wanka ake nufi bayan jinin haila ya yanke. Sai ga lokacin da jinin haila ya yanke mata, za a iya samun raka'a biyar, a zahar huɗu, la'asar ɗaya. To tunda a cikin mulkin sallar haila ta yanke, to ana binta wannan sallah ɗin. Amma idan ya kai ƙasa da biyar, raka'a ɗaya za a samu kafin rana ta faɗi, biyu ce, uku ne, huɗu ce rakawoyin, to za ta a lokacin la'asar ta zo. Shine abin da zai yi magana. Ya danganta a kula da mulkin sallah da lokacinta. Idan jini ya yanke a cikin mulkin sallah, to ana rama waɗannan sallolin. Idan jini ya zo a cikin mulkin sallah, ba a rama wannan sallolin, kuma ko da jinkiri ta na saban Allah. To haka shi wannan mai suma, haka mai maye-maye na halali, haka mahaukaci. Wannan shine masalolin za mu tattauna da ku in Allah ya ba mu lokaci. Za a iya samun ƙarin bayani, saboda wannan na kawo shi ne sardan saboda a yi ɗan ɗaro jiran rabo sunan abin, kamar headline ɗin abin da za a tattauna, ko ba haka ba? Saboda karatun yanzu ya zama ba mu kaɗai muke ba, da al'umma ake yi, kuma Allah ne ya haɗa mu a duniya haka a lokaci guda. Kuma malaman fiƙihu, muna kafa uzuri gare ku ƙwararru a fiƙihu, wannan muna yi ne na ibtida'iyya. Alkamalu lillahi. To Allah gafarta malam, sai karatu ya ce mai.
Na'am, ya ce shin wannan maganar lokacin da ake mukutari ake nufi ko
Laruri ake nufi. Ai tunda aka ce rana za ta faɗa, ai a cikin laruri kake. Ai tunda aka ce rana ta faɗuwa, ai a cikin laruri kake, ƙarshen larurin ma ƙarshe. Kuma wannan misalin da aka yi da azahar da la'asar, haka can fa yake fa tsakanin magariba da isha. Haka yake, mace ba ta yi sallar magariba ba, ba ta yi sallar isha ba, har sai da saura raka'a huɗu alfijir ya keto, sai jinin haila ya zo mata. To a nan za a ɗebi magariba raka'a uku ne, a ɗauki Isha raka'a ɗaya. To akwai lokacin waɗannan sallolin a ciki haila ta zo, to duk da ta yi laifin jinkirin sallah ba za ta rama ba, saboda a cikin mulkin sallah haila ta zo. Haka idan haila nan ma ta yanke mata a daidai za a iya samun wannan raka'a huɗu kafin bullo alfijir, to ta samu tsarki a cikin mulkin sallah, to ana binta wannan sallar. Eh, sai a kiyaye wannan formula. Za mu idan uzurin da muka faɗa na hailar ko nifasi ya zo a cikin mulkin sallah ya zo, to wannan sallar ba a rama ta. Idan haila ta ɗauke a cikin mulkin sallah ko nifasi ya ɗauke a cikin mulkin sallah, mulkin sallah nan don ku gane ne, ma'ana larurin ƙarshe kenan, ya ɗauke a ciki, to tun da a ciki ya ɗauke, to ana binta kenan. Eh, ana binta kenan. Na'am. Na san wala Allah an riƙe nan ko? Yawa.
Wurin ƙarshen, wato 'yan mintuna kaɗan ya rage.
In mintuna kaɗan ya riƙe da za a ƙaddara wankanta da ainihin sallah ɗin. Eh, idan a ɗuhur an tafi a bisa ittifaƙin wankan ake nufi, ba iya yankewa ba, amma in an tafi akan ɗaukewar jinin, to nan fa ba za a ƙaddara lissafin wajen wankan ba kuma. Eh.
Shi wanda bai fara kuma riga shigo, shi ba a kansa ba.
Na?
Wanda shi kuma wanda kusan da tsarin ya riga ya shigo, wanda ruwansa ya ƙare, amma yanzu da sai faru wannan sallar ya shigo.
Wace sallah?
Kan misali ƙarshen faru la'asar. A azahar da la'asar. A ƙarshen wato ainihin mulkin nasu. To ya riga ya gama ya wucewa.
Ai mulkin su lokaci ɗaya yake tafiya. Larurin la'asar da azahar lokaci ɗaya yake tafiya. Amma dai wurin baka kai magana ka.
Abu ba nufin ma'ana ruwan nasu da azahar da la'asar. Ya riga da ya wuce.
Eh, kaman yaushe zai wuce?
Kan misalin rana ta faɗi kenan.
Sannan sai aka yi mai da rana ta faɗi?
Duk lokacin da rana ta faɗi, lokacin.
Eh, da rana ta faɗi, larurin azahar da la'asar ya riga ya tafi, sun zama ƙaza'i. To sai aka yi mai kuma kake so ka tambaya?
Sai lokacin da jinin ya ɗauke.
Jinin ta ya ɗauke?
Ya lokacin.
To ai yanzu magarba da ya sha za a mata lissafi. Magarba za a mata lissafi. Wancan da ya tafi ta suka zama ƙada'i, ai tana cikin jini bai yanke ba, sai bayan rana ta faɗi sai jini ya yanke. Ta ba ta rama waɗancan ba tunda a cikin jini ne take. Amma dai ka daɗa bayani in baka gane ba.
Na gane.
Yawwa.
Ma'ana da kenan shi bayan da aka kenan ana nufin ita wa salloli da suka wuce ko da ƙarshen lokacin su ne za a rama su, amma su kowa nan ma tun da sun zo farkon lokacin su ba yawa abin bayan su.
Shi wanne?
Su wanda suka zo yanzu.
Eh.
Ma'ana kamar magariba.
Kamar magarba da isha, sai mace ta ne a daidai lokacin da rana ta faɗi.
Sai jin ke ɗauke ne.
To ai kaga tun da ya ɗauke gashi a cikin lokacin mulkin mukutarin magarba ne. Kaga tun da ya yanke a cikin magarba, kaga za ta rama magarba. Amma waccan ciniki ya riga ya wuce. A sun wuce ai. Yawa. Ina fata kun gane shi ai. Karatu ne na ɗalibai yan uwa. Yawa, wannan hukunce hukuncen su ne a hannu. Saboda su waƙi'i ne, tunda ɗabi'a ce ta ɗan adam, Allah ya rakkaba halitta akan haka. Mata akan haka Allah ya ɗora su. In ma baka da ƴa kowa kana da mace wanda wajibi ne ta san haka ta hannunka. Eh, na'am malam.
Wal mughma alaihi.
To mun zo cikin karatun da za a yi. Wanda aka sumar da shi.
La yaqdi ma kharaja waqtuhu fi igma'ihi.
Sam sam ba zai rama abin da ya wuce shi a cikin mayansa ba. Kaga ita ma ba za ta rama abin da ya wuce ta cikin hailarta ba. Kaga karatun da ake magana kenan.
Wa yaqdi ma afaqa fi waqtihi.
Amma zai rama abin da ya farfado a cikin lokacin. Zai rama abin da ya farfado a ciki, ai a cikin mulkin sallah ya farfado ko? An gane mulkin ai.
Na'am.
Yawa.
Mimma yudriku minhu raka'atan.
Gwargwadon yadda zai samu raka'a ɗaya, in raka'a ɗaya zai samu, kaga musharikataini fil waqtaini, azhar da al'asr ko magarba ko isha, kaga da ya ce raka'atan, to kaga nan ta ƙarshe zai rama. Ta ƙarshe zai rama ana.
Ɗaya ya rabu da ita ko da yake.
Ai haka muka faɗa a katakon nan, haka na lana ma Tun kafin a yi karatun sai da zamana ɗayar ai ta riga ba yawa. Sai ne ce waccan ta ƙarshen daga raka'a ɗaya zuwa raka'a huɗu in la'asar ce ko? Yawa, ai mun gama wannan. Majabakin lazina amanu.
Fa akthara.
Ko fiye da raka'a ɗaya.
Min as-salawati.
Daga salloli.
Wa kadhalika al-ha'ibu.
To tun da an kawo wannan, shi za ni ma sai na haɗa har ɗaya. Haka nan ita ma mai haila.
Tatuhuru.
Wadda ta sami yankewar jininta, ta samu tsarki.
Wa idza baqiya min an-nahari ba'da tuhuriha.
Idan bayan ta yi tsarki wani abu ya ragu daga rana, daga wuni.
Bi ghairi tawani.
Ba tare da ta yi jinkirin komai ba.
Kamsu raka'at.
Za a samu raka'a biyar. Ai ina jin haka na rubuta. Yawa, an samu azhar ta tabbata, ga ɗaya can a cikin la'asar an jawo ta.
Sallati zuhura.
Za ta sallaci azhar.
Wal asra.
Kuma za ta sallaci la'asar.
Wa in kana al-baqi min al-layli arba'a raka'atin.
Idan kuma da ta samu tsarkin, kaga can ba raka biyar za a ce ba, idan saura alfijir ya keto saura raka huɗu. Me yasa zai ce ma raka huɗu alfijir ya keto? Ai ba zai ce ma biyar ba, domin faduwar rana dole a lissafa ma biyar, saboda azahar huɗu ce. Ka ɗauko ɗayan magariba ka ɗora, ka ɗauko ɗayan la'asar ka ɗora a kai. To amma ana abin da yasa ya ce raka'a huɗu, magariba already ai raka'a uku ce. To wace ake neman a jefa mata raka'a ɗaya ciniki ya faɗa? Isha. To kaga shi sa ce da arba raka'atin, gashi na jikin a rubuce.
Na'am. Sallati al-maghriba.
Idan saura raka'a huɗu ne rana ta faɗi ta samu wannan tsarki, an kaddara za su sallaci magariba.
Wal isha'a.
Har ishar.
Wa in kana min an-nahari.
Idan kuma lokacin da ta samu tsarkin can a azahar da la'asar, ko da fa jinkirin sallar ta yi na laifi, wancan laifinta daban na jinkirin sallah.
Na'am. Aw min al-layli.
Ko kuma a dare ɗin.
Aqalla min dhalika.
Fiye da haka, ƙasa da haka. Me min zalika? Raka'a huɗu in alfijir ake jira ya fito, raka'a biyar in magana jiran faɗuwar rana ne. Shine min zalika ɗin. A ya gama zalika, an gane zalika ɗin ai, waɗancan lokutan da ya ta lissafi.
Sallati salatal akhira.
To yanzu ta jefar da ta farkon, sai ta jefar da ta farkon, ba abinta, sai ta sallaci ta ƙarshe. Yanzu a nan wace ce ta ƙarshe inda in magana rana ake, wace ce ta ƙarshe a nan?
La'asar.
La'asar. A can kuma inda daddare ne bullowar alfijir ake nema, wace ce ta ƙarshen? Isha. Ita za ta yi, waccan an yafe mata.
Wa in hadat li hadha at-taqdiri.
To idan kuma a wannan mulkin sallar, abin da yasa na siffanta muku da mulkin sallah, mulkin sallah, wallahi sau nake kwakwalwar ta saurin riƙe hukuncin, saboda yana da yar matsala, zai dinga ma ta dawuri. Idan kuma hailace ta zo mata a wancan takadirin, raka'a biyar kafin rana ta faɗi ko raka'a huɗu kafin alfijir ya keto, a nan hailar ta zo.
Lam Na'am.
Me?
Lam taqdi ma hadat fi waqti.
Nan ba za ta rama sallar ba, saboda a cikin mulkin sallar wannan abin ya zo, haihuwa ko biki, ko haihuwa ko haila, jinin biki ko jinin haila.
Wa in hadat li arba'i raka'atin min an-nahari.
Idan tana zaune ba ta yi sallah ba, kaɗam sai ga haila ta zo mata, amma za a iya samun raka huɗu kafin rana ta faɗi.
Fa aqalla.
Ko raka'a ɗaya, a tafi a aƙallan a buge gaba ɗaya, ba sai an bai uku ko biyu ba.
Fa aqalla ila raka'atin aw li thalath raka'atin min al-layli.
Kaga ya faɗi amsar sallolin azahar da al'asar a nan, malam ya sake haɗe ma da amsoshin sallar isha da magariba, ko kuma raka'a uku kafin alfijir ya keto.
Na'am. Ila raka'atin.
Har zuwa raka'a ɗaya.
Qadati salata al-ula.
Wallahi sai ta rama ta farkon, sai ta rama sallar farkon, tunda ai haila zuwa ta yi, A cikin saura raka huɗu rana ta faɗi. To yanzu kin ci bashin ɗaya, za a biya ki ɗaya, za ki biya ɗaya. Tunda a cikin raka huɗu za a samu da haila ta zo, ba yankewa ba. A nan wacce za ta rama kenan? Wacce za ta rama?
Ta azhar.
Azahar za ta rama, ba za ta rama la'asar ba, saboda ai raka huɗu ne saura rana ta faɗi, ko raka uku ko raka ɗaya. Saboda haka sai ta ce, to ni yanzu haila ta zo mun, yanzu gashi rana ta kusan faɗi, ce da yake ai biki azahar ɗin da tun da suka ƙi yin azahar da la'asar, to yanzu ai raka ɗaya za a samu rana ta faɗi, ko raka huɗu. Ba ruwanmu jinkirin da suke kika yi azahar, nan gaba in kin yi tsarki sai kin rama ta, sai kin rama ta. Ai yanzu ba a lokacin yanzu ba za ta ce, to ai ni abu da na hukunta, ai wannan ma larurin da kuka faɗa, ai larurin ma shi ma har da azahar a cikin laɓe. Mun ce mun yadda akwai, tabbas akwai larurin la'asar, dan larurin la'asar suna rankayawa da larurin azahar yana rankayawa da larurin la'asar har zuwa faɗuwar rana. To amma yanzu maganar lissafin rakawoyi ake, waje zaki, wace ce ba zaki ba. Yanzu sai a duba a gani, waccan aka tsaya biyo da ita ba za a samu abin da ake nema ba. To yanzu mu tafi akan wannan ta ƙarshen, haƙƙinta ne. La'asar za ta ce, ni fa har yanzu ni ce ta ƙarshe, ni zaki. Azahar za ta yi ko ta rama lokacin ta farko. Yanzu haila ta zo mata ne a cikin lokacin la'asar, yanzu ba ruwan azahar, sai an rama ta, sai an rama azahar.
واختلف في حيضها لأربع ركعات من الليل.
To gaskiya malamai sun yi saɓani cewar in ta haila saura alfijir ya keto, saura raka'a huɗu, to an yi saɓani a nan. An yi saɓani, amma dai
فقيل مثل ذلك.
An ce tun da saura raka'a huɗu alfijir ya keto, gaskiya ne wannan magana ita tafi ƙarfi ma, tun da saura raka'a huɗu, ai yanzu tun da ta yi haila a cikin saura raka'a huɗu alfijir ya keto, alal aƙalli tana da magarba raka'a uku, alal aƙalli tana da isha raka'a ɗaya. To kuma gashi ta haila. To yanzu tun da haila ta a cikin nan, ba za ta rama magarba da isha ba, ko da ta yi tsarki a can gaba. Wasu malamai suka ce a magarba ce ba za ta rama ba, amma isha kam sai ta rama ta, tunda akwai ragowar raka'a ɗaya a ciki.
وقيل إنها حاضت في وقتهما.
An ce a ai ta yi haila ne a cikin lokacinsu.
فلا تقضيهما.
Ba za ta rama su ba gaba ɗaya, tun da saura raka'a huɗu alfijir ya keto. To yanzu har da magarbar har da isha, tunda sai ka fitar da magarba raka'a uku, kuma ba a yi mata ƙasar da mai ita, kuma shine mu'tamadi. Tunda ta yi haila saura raka'a huɗu alfijir ya keto, to ba za ta rama isha da magarba, ta rama magarba da isha ba. In ko saura raka'a uku ne alfijir ya keto sai ce haila, to za ta rama ainihin magariba in ta yi tsarki a can gaba. An gane yayi? Domin yanzu a cikin lokacin isha ta zo, haila ta zo mata. Tunda a cikin mulkin isha ta zo mata, ita magariba za ta ce ba ruwana, tuni na riga na fita, sakaki kika har na fita, sai ke rama ni. Mun siffanta su ne da halitta. Sai ta ce, to ai gashi larurun ku gaba ɗaya ki karewa. To ai yanzu in an ce za ki ramo ni, ba lokaci na, saboda haka ni yanzu na ja gefe, bayan kin tsarki sai kin rama ni. Ita ce za ta rama sallar farko a nan.
ومن أيقن بالوضوء.
Nan hukunci sabo zai tashi, zai shiga masailul wudu'i a nan. Kuma masu sharhin ma sun ce masa, sun ce da cikin ma wajiban alwala ka, amma ai jami'ul lissalati ya ce. Amma dai tunda an san wannan tun a littattafan baya, ko muna da lokaci, wanda ya tabbatar yana da alwala.
وشك في الحدث.
Shi ya tabbatar ya yi alwala. Tashi wannan mai baccin, tashi tsaye, ni ma ba da hukunci da aji. Ana wannan karatu mai daraja, karatun da yanzu duk wasu matasan an kawar da hankalinsu ma ba ruwansu da shi, kuma shine aula. Ba da ta mala ai duka da gemun ka a ce ka tashi.
Da gangan nake yi baccinka. Shi kuwa yi kuwa ai ya san gaɗe ne, ma'ana kan ka sake. Wannan hukunce hukunce shi aka kawar da hankalin matasa yanzu, ba ruwan su ma da shi, kuma ga shi ne shi aka fi nema. Mutumin da ya tabbata ya yi alwala kuma shi ya tabbata ya yi kari, shi dai ya tabbata ɗazi ya alwala, kuma ya tabbata ai ya je ya yi kuma fitsari ya yi ɗahara, amma ya manta wanne ne na farkon. Shakka ya shi ya tabbata ya yi alwala kuma ya tabbata ya yi kari, ya tabbata ya yi kari kuma ya tabbata ya yi alwala, to wanne ne a farko, wanne ne a ƙarshe? Kaga yanzu ɗaya ne tabbatacce kawai. Yanzu duk wannan tafsilin ɗaya ne tabbatacce. Wato ƙa'idar hadisi, da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, da kuma a cikin hukuncin sallah, wa man shakka fi raka'atin aw sajdatin atabiha, wa man shakka a fi thalathin aw sanatayn ja'alaha athaniya. Yanzu tunda ya tabbatar ɗazi yayi alwala, kuma amma ɗazi yayi bawali yayi ɗahara, amma ya manta na farkon, to yanzu ma ɗahara ce tabbatacciya
kawai.
Ita alwala ba ita, ko da ko nan gaba zai tuno wai ka a alwala ba ita, ya sake alwala. Ibtada alwudu'a.
Alwudu'a.
Ya sake sabuwar alwala.
Wa man zakara min wudu'ihi shay'an.
Wanda ya tuna wani abu a cikin alwalarsa.
Mimma huwa faridatun.
Duk daga abin da yake farilla ne.
Minhu.
A alwalar.
Fa in kana bil qurbi.
Idan a kusa ne.
A'ada zalika.
Ya sake wannan wanke gurin farillar.
Wa ma yali.
Da abin da ya je tsallake bai ba. Karatun hadari ne nan. Wa man tazakara ma wa zata in sai saka fala yarji ilayhi ma ta timu wudu'ahu. Wa man nasiya lum'atan gasalaha wa adama salla qablahu. Ma'ana a cikin alwala dole sai an haddace farilla. Me farilla? Kaga dai tun farko ita niyya daman dai a zuciya ke yin ta. Wanke hannaye zuwa ku'u sunna ne. Na'am, kuskuren baki sunna, shaƙa ruwa sunna, facewa sunna. Ina ne farilla? Wanke fuska farilla ne, wanke fuska. An gane ko? Wanke hannaye zuwa damatsa farilla ne. An gane ayi. To sai mutum duk yayi waɗannan sunnoni sunnoni sunnoni, ya wanke fuskarsa farilla, amma bai wanke hannaye ba, sai ya tafi sai ya shafi kai, ya dawo da shafar kai, ya zo wanke kafa ɗaya, sai ya tuna a to ya sallan nan tawa duk da na zo nan da na wanke fuskan nan ban wanke hannaye ba, to yanzu wanke hannayen zai zo yi nan ƙasa, nan farko dai yayi, yanzu wanke hannaye zai yi nan kuma daman ba su yi ba. Abin da ya tafi daga can daga wanke hannaye zuwa har ƙarshen alwala sai ya sake saboda farilla ne. An fahimta? Yawa, amma a cikin alwala sai ya tuna ashe kuskuren baki ce bai ba, ko shaƙa ruwa, ko facewa. Ina ce duk sunnoni ne. Na'am, an gane ko? Sai ya zo ya wanke fuska, an gane ko? Bai wanke hannaye ba. An bai afuwan, shaƙa ruwa, facewa, shaƙa ruwa, kuskuren baki, shaƙa ruwa, facewa, waɗannan duk sunnoni ne. An gane ko? Wanke fuska farilla, wanke hannaye zuwa mirafik farilla, shafar kai farilla, tafiya suna dawowa. To sai ya zamana da ya shafar kansa ya tafi, bai dawowa sunna ba, sai ya tafi ya je ci gaba da wanke ƙawahuwa.
Ya wanke kafa ɗaya, yana cikin wanke kafa ta biyu sai ya tuna ai da ya shafar kai ta farilla bai dawo da shafar kai ba. To ya ci gaba ya ƙarasa alwalarsa. Ba a dawowa baya saboda tsallake sunna a alwala. Abin da ya gaba ya gaba. Fala yarji'u ilaihi ma hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwalarsa kaf zai zo yi sunna da ya tsallake. In ma ya yi sallah da wannan alwalar wadda bai wasu sunnoni a cikin alwalar ba, sallarsa ta yi. Kawai zai yi wannan sunnan ne saboda sallar da za ta zo nan gaba. In ba wata sallah a nan gaba, ya ƙyale ta kawai. Ala sabili misali, a alwalar da bai cika sunnar ta ba duka, kuma ya yi sallama a sallah inda asuba ne, aka ce to je gyara alwalar da sunnonin saboda sallar da za ta zo. Wace sallah ce za ta zo? Ai akwai lokaci ko? Sai ya ce dole ne in gyara alwalan nan? A'a, ci aka sai in sallar da za ta zo. Kawai sai ya ce to tun da yanzu azahar tana da nisa, sai ya saki rihi dam. Aka ce me yasa? Ya ce to in ma na gyara ta, azahar din za ta kai. Ka kaman ya hikima, amma dai ya fito mana da ilimi. Yanzu da ta yi wannan dam din ya warware alwalar, me za ka yi masa? Kai malamin fiqh ko kai mai sararinsa, ya za ka yi da shi? Ya sake alwala ta ne? Ai ya fi ƙarfinka. Ashe ba gane fiqh da nake so gane ba. Daman ai ta kai saboda sallar da za ta zo, sai ga cewa ta yi daga sallar asuban nan zuwa azhar yaushe zan jira? Kawai sai karya ta ma yana sani gaba ɗaya. To tun da karya ta, ina magana kuskuren baki ko na har ma farilla, ai duk babu, ba inda za ka yi da shi. Ya yi ma fiƙihu ne malam, ka gane kuwa? Yanzu ka gane? Yauwa, na'am.
Wa in tatawala dhalika a'adahu faqad.
Idan farilla ta yi tsawo, lokacin ya yi tsawo, ya sake wannan farillar kaɗai.
Wa in ta'ammada dhalika ibtada alwudu'a.
Idan kwa da gangan ya ƙi yin farilla a cikin alwala, to ya sake sabuwa.
In tala dhalika.
In abin ya yi tsawo.
Wa in kana qad salla fi jami'i dhalika salatahu.
To in dai farilla ya tsallake a alwala, kuma daman ya yi sallah da wannan alwalar, a ada salatahu abadan, ya sake sallar har abada. Mai yasa? A cikin alwalar akwai tsallaken farilla. Shi ko sai ka je ka haddace farilla.
Wa wudu'ahu.
Alwalan ma ba ta yi ba.
Wa in
Nan kamar shari'a ta ba shi dama ne, tun da farilla ya tsallake, ta ce to je kai maza ka wanke, ba komai. Sai banza da shari'a ya ɓata mata lokaci. To sai shari'a ta ce to tun da abin naka wulaƙanci ne, ka ɓata lokaci, alwalar ba ita, sallar ba ita. Kuma haka za a yi masa hukunci a hukuncin wankan janaba in ya tsallake wata lam'a. Inda wuri ne ya sake, amma yana sane sai banza da abin, sai can sai shari'a ce kai, daman ɗazu damar da muka baka ta muke kana da mutunci, amma abin naka tun da rashin mutunci ce gaba ɗaya abin ya ɓaci. Kamar shari'a ta ɗauki bulala ne, tana magana, tana faɗa da harshenta.
Wa in dhakara mithla al-madmadata.
Dan na buga wannan misali, sai dai misalar man wazaci.
Na'am.
A rubutuna ai misala ɗin sai dai misala ya zama wato mafa'ulun, kuma shi kuma marmara ce zama mafa'ulun bihi mujaruri. Idan ya tuna misalin kuskuren baki kuwa, ko shaƙa ruwa, ko shafar kunnuwa.
Wal istinshaq wa masil udhnaini. Fa in kana qariban.
In a kusa ne, tunda sunna kaga nan fa sunnoni ne.
Fa'ala dhalika.
Ya aikata wannan sunnar.
Wa lam yu'id ma ba'dahu.
Su shi kadai kawai zai in ya yi ta ba sai ya sake abin da ya dora a kai ba.
Wa in tatawala.
Idan lokaci ya tsawo kuwa, ya aikata haka.
Fa'ala dhalika. Lima yustaqbal.
Saboda sallar da za ta zo nan gaba. Shine misalin asabar da muka yi ɗazu da jiran azahar.
Wa lam yu'id ma salla qabla an yaf'ala dhalika.
Amma duk abin da ya sallata da waccan alwala da bai aikata sunna a ciki ba, ba buƙatar ramawa.
Wa man salla ala mawdi'in tahirin.
To nan za mu tashi saboda lokaci, muna da a azaru, za mu tsaya a nan. Maganar sallah akan guri, shi gurin na sallah ɗin ya hukuncinsa yake? Yana da cikin tsarin hukuncin tufafin mutum shi gurin sallah ɗin.
Shi za a tashi gobe in Allah ya yarda. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Kuma wannan karatu na hukunce-hukuncen ibada, musamman a irin wannan lokaci da ficikon rayuwa suka yi yawa, yana da matuƙar muhimmanci. Daman can abin yana da muhimmanci, ballantana yanzu. Kada mutum ya zo duniya ya masa 2-0 nan ba daɗi kuma bai gyara ibadarsa ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.